Ka buƙatar abinci ne? Na ga kana ƙoƙarin kwanciya.
Ba na buƙata, domin na san abin da kika dafa.
Ba abin da kake tunani ba ne, abin da ka fi so ne a duniya na dafa maka.
Babu abin yi a gidan nan. Abin yi a gidan nan na san kawai makaroni ce ta rage.
Wallahi tuwon shinkafa na dafa maka. Ka taso mu je ka ci.
A ina kika samu shinkafa?
A kantin na bada aka auna min kwano ɗaya, saboda ka faranta maka.
Amma ke mutum ne banza ki Husna. Ni za ki wawa gidana? Saboda ki zama min da mutunci? Ni za ki ma awon shinkafa kwano ɗaya?
Tugun soyayya.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban yi tsammanin hakan zai ɓata maka rai ba.
Kin ga tsaya. Wallahi idan kika ƙara min irin wannan abakacin auren ki.
Wanda ya maka so, ka so shi kai ma domin Allah. In ka cutar da shi, wata ran kai ma za ka yi ƙwalla. In an maka ta in so, in ba ka yi kar kai ɓoyewa. A gani nan ka sanar, hakan bai zama laifi ba. Wayo, wayo, tugu, na shiga tugu. Wayo, wayo, tugu, na shiga tugun soyayya.
Na ji daɗin kwananka a nan jiya, saboda ka cika min zuciyata da farin ciki.
Na fi ki jin daɗin samun wannan kwanan, domin na daɗe ina neman wannan ranar ko da ko sau ɗaya ne.
Tun da na ga test ɗinka, na ce ka yi shi a sa'a, kuma lokacin da ya dace.
Lallai na kwashi sa'a. Allah ya sa ina da wani rabon a nan gaba.
Baka da shi, yau iya rabonka kenan. Kuma kana iya tafiya.
Na bar ki lafiya zazzafa. Allah ya ƙara amsa min roƙona a nan gaba.
Ba amin ba.
Ha, amin ɗin dai.
A'a, ina kuma za ka je ko wanka baka yi ba?
Zan yi tafiya ne don na ji canza ne.
Wane gari za ka je? Ko a cikin garin nan za ka yi tafiya?
Wannan kuma ba da wani ba ne. Duk inda zan yi wannan ikon.
To shi kenan. A dawo lafiya. Allah ya kiyaye ka. Allah kuma ya tsare. Mugun ji da mugun gani. Allah ya kiyaye.
Amin.
Kamar fa yau ya auri Husna, amma gaba ɗaya tattara hankalinsa ya miƙa wannan Hauwa. Ni wallahi ba gaba ɗaya abin yana ban.
Abin yana bani mamaki. Banda jaraba irin na maza, menene Husna bata fawa ba, amma zai barta a gida ya zo gun wannan mai kan kadangaruwa.
Wallahi ni karan kaina na sha tambayan kaina amma ban samu ansa ba. Ban san da me Hauwa'u tafi mu ba. Bai zo gare mu ba amma wai yana tafiya gurin ta. Ni wallahi haushi abin yake ba.
Da dukkan alama idan shi baya bambance masu zallar zuma da wadda aka yi wa haɗi da sukari. Da ya san Hauwa ce ko take yi, da bai yi kwaɗayin zama da ita ba.
Ni wallahi na rasa da me Hauwa tafi mu. Hankalinsa gaba ɗaya baya kanmu sai wannan yarinyar, amma dai kai ba banza ba.
Tugun soyayya, tugun soyayya.
Kana nufin ko wanka baka yi ba ka fito?
Kina nufin asari na je na baki ne?
Amma ya kamata a yi ka tsaya ka karya kafin ka fito ko?
Wai Hauwa ba kya farin ciki da zuwa na ni? Ko ma dai menene? Wallahi ban jin daɗi da zo wurin ki kina min magana gidana. Kin ga Idan za ki faranta min, ki faranta min, idan ba za ki faranta ba kawai tashi in wuce ta.
Allah ya huci zuciyanka sanyin raina. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Yanzu za ka iya tashi ka je ka yi wanka. Ni ma zan zo na taya ka.
To amma fa ki masa masa kiso. Ki ji?
Ashe wanka za ka yi. Mu shiga na yi maka wankan.
A ki bar shi, nagode.
Kar ka rufe idanuwanka. Ka yi amfani da dogon ganinka su kai ka gari mai daɗi. Domin kuwa ka san wankan mutum biyu ya fi daɗi, musamman ma wajen kaɗa kumfa.
In dai abin da kika faɗi haka ne, to ko zan ji daɗin wankan nan. Jinkirinsa shi zai tabbatar min da haka.
To mu je ciki, ni kuma na yi maka wanka.
Na shiga tugun soyayya.
Ikon Allah. Wallahi namiji ko ya mutu sai an daure shi.
Babu Allah a ran namiji. Kalli cin amana kiri da.
Tugun soyayya. Tugun soyayya.
Kuma an kashe?
Husna, wai wannan wata irin manyan mace ce wai aka yi jaka kawai. Wai ke da Allah bai na kiran mutane ne a waya suna tsakiyar jin daɗin suna hutawa.
Wace ce ke? Me ya haɗa ki da wayan mijina?
Budurwarsa ce, kuma matar shi wadda ya fi ƙauna a kanki.
Ƙarya kike yi, karuwar shi dai. Kuma 'yar jagaliya, wadda zai lalata mata rayuwarta, kuma ya yaudare ta.
Uwarki ce karuwa. Ba ni ba. Domin ni na gama da mijinki bai sai ya sauya ni ba. A kaina ya daina cin abincinki, ya daina kula ki. Ya daina sauraron ki, komai naki ma ya daina. Sannan ya daina haɗa shimfiɗa da ki.
Ƙarya kike 'yar tasha. Wallahi in dai ni ce, sai mijina ya dawo gare ni. Kuma wallahi tun a duniya za ki fara girba abin da kika shuka. Banza karuwa 'yar tasha.
Soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya.
Lafiya kike yin kuka?
Wai ni ce karuwan titi in ji matanka. Wallahi sai na mutu abin da ban taɓa tsammani ba.
Wannan hukuncin ba naki ba ne, nawa ne. Wallahi sai na rama miki abin da ta yi miki.
Wallahi duk abin da yake faruwa kai kake ja min. Saboda ban ga amfanin rayuwarka da ita ba. Kullum sai ka ce min ne kake so, ni kake ƙauna. Idan har ne kake ƙauna, me yasa ba za ka rabu da ita ba? Ka dawo gare ni baki ɗaya. Wallahi duk wani hukuncin da za ka yi mata a bayan ka sake ta yake. Idan kana so na, kana ƙauna na. Kuma kai ma ba kallon karuwa kake min ba. To ka je ka rayu da ita. In ba haka ba, sai dai ka rabu da ita.
Ki haƙuri, kin ji?
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya.
Wallahi na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin rayuwarki. Ba ki isa kina yin abin da nake so ba. Kin yi kaɗan, ke ɗin banza.
To wallahi ba zan ƙara zama a gidanka ba. Kuma sai ka yi da na sanin bari na gidanka.
Eh, na yadda ki fita ki bar min gidana. Dama zaman kaddara nake yi ki. Ki fita min daga gidana.
Wallahi ƙarya kake yi. Ni ma ina da gata, kuma zan koma cikin duniyata. In rayu cikin farin ciki, don ku wallahi Halilu, sai ka yi kukan rashi na, tunda kai baka san mai ƙaunarka don Allah ba.
Banza mara zuciya. Ni na san babu inda zaki iya zuwa saboda baki da kowa a rayuwarki.
Ni kwa nake da kowa, kuma nake da gata, 'yar manyan mutane. Don wallahi sai ka yi kuka da idonka, domin ni ba zan wulaƙanta ba.
Yar macijiya. Dama na faɗa, tsintacciyar mage ba ta mage.
Ai kai dama baka san me son ka ba. Kuma wallahi ni na ɗau alƙawarin sai na baka mamaki, Halilu. Za ka san da cewa ni 'yar halal ce, cikin uwata da ubana. Wallahi zan fita daga gidanka, kuma ba zan dawo ba.
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya.
Yar macijiya. Dama an faɗa mun tsintacciyar mage ba ta mage.
Hauwa, ba ki da dama, ki ce haka abin ya faru.
Ai aikin malamin nan yayi gaba ɗaya na mallake shi, ba abin da ya isa yi sai da izini na.
Alhamdulillahi, na ji daɗin haka, tun da dai yanzu dai aurensa kike so ki yi.
Ai ni ba san aure nake mashi ba.
Ya Allah sarki, sai ki haƙuri.
Kawai so nike in wanke shi ne, so nike kawai yayi asara, abin da nike so kenan.
Tugun soyayya.
Ta yaya aka yi kika san haka ya rabu da matarsa? Dan kafin ki zo ya nuna wa matarsa ƙauna kamar ba za su rabu ba.
A nan na kara ganin haukansa da ya yi saki, da ya rabu da matar da take ƙaunarsa. Don wallahi duk duniya ya san Husna tana ƙaunar shi, amma ya je har da mata duka tare da sakinta. Yanzu gashi ba shi da kowa.
Tugun soyayya.
Lallai ya yi kuskure da ya aikata hakan, amma ke kuma yaushe za ki rabu da shi?
Akwai kuɗin da nake buƙata daga gare shi. Kin ga an samu rana a gida. Ina karɓar kuɗin nan kawai warewa ta zan yi bashi, bai zai sake gani na ba.
Hehehe, mata iyayen gulma. Hauwa, anya kuwa kina da rabon aljanna?
Tugun soyayya ya faɗa kuma. Tugun soyayya. Tugun soyayya.